Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Connect. A yau ma a cikin wannan bidiyon mun zo muku da jerin matan masana'antar Kannywood mafiya arziki da hawa manyan motoci tare da saka suturu na alfarma da kuma yawo tsakanin manyan ƙasashen duniya. Don haka sai ku biyo mutum daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin yadda za ta kasance. Don haka yanzu za mu nuna muku su ɗaya bayan ɗaya har zuwa wacce ita ce ta ɗaya a cikin jerin jaruman na masana'antar ta Kannywood mata waɗanda suka fi arziki. Sai dai kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Connect, kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu. Mun gode. Masana'antar Kannywood masana'anta ce wacce ake samun maƙudan kuɗaɗe, ko kuma mu ce miliyoyin kuɗaɗe, musamman a gurin 'ya'ya mata, ko kuma mu ce jarumai mata da suke cikin masana'antar, inda za ka ga suna saka suturu na alfarma tare da hawa manyan motoci da kuma wadaƙa da kuɗaɗe da kuma yawo a cikin manyan ƙasashen duniya daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Yanzu za mu warware muku zare da abawa don nuna muku matan da suka fi kowanne kuɗi a wannan masana'anta ta Kannywood. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. To, jaruma ta biyar da za mu fara da ita cikin jerin jarumai ita ce Aisha Najamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzar So. Aisha Najamu Izzar So dai cikakken sunanta shine Aisha Abdurrauf, kuma jarumar an haife ta a jihar Jigawa, wadda aka haife ta a 1997. Ta shigo cikin masana'antar Kannywood inda ta shahara a cikin wani fim da ake yi mai suna Izzar So, inda a nan ne ma ta samo sunan nata Aisha Izzar So. A yanzu haka Aisha Najamu tana ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood, sannan kuma suke tashin samun kuɗi a yanzu, duba da yanayin yadda take aiki da fitaccen jarumi, ko kuma mu ce furodusa, wato Abubakar Mai Shadda, inda kuma kawo yanzu Abubakar Bashir Mai Shadda shine furodusa guda ɗaya tilo wanda yake kawo harka mai saurin kawo kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood, musamman tallace-tallace, inda a yanzu haka Aisha Najamu tana yin tallace-tallace irin na su kamfanin King Tin da kuma dai sauransu, da dai irin su Hollantex. Haka kuma jaruma Aisha Najamun dai tana yi wa manya-manyan attajiran masu kuɗi tallace-tallace, sannan ta kasance ambassador ce ta kamfanoni da dama, wanda kusan a yanzu za mu iya cewa a kaf jaruman masana'antar ta Kannywood babu jarumar da ta fita saka falla-fallan hotuna na tallace-tallace da ake bata a kafar sada zumunta, inda a yanzu haka za a iya cewa tana ɗaya daga cikin jerin jarumai da suka fi karɓar tallace-tallace, musamman a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. To, bincike dai ya tabbatar mana da cewa adadin dukiyar Aisha Najamu, wato Aisha Izzar So, a wannan shekara da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka dala 50,000, inda wannan tabbas kuɗi ne mai matuƙar yawa da idan aka canza su zuwa kuɗinmu na Najeriya. Hakan ne ya tabbatar mana da cewa, ko kuma mu ce ta samu damar zama ta biyar a cikin jerin jarumai mata na wannan masana'anta ta Kannywood masu kuɗi. Sai jaruma ta huɗu, jaruma Maryam Yahaya. Maryam Yahaya fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood mai ƙananan shekaru, wadda ta tara kuɗi da wasu da suka jima a wannan masana'anta ba su tara ba. Maryam Yahaya daga shigowarta masana'antar Kannywood ba tare da ɓata lokaci ba ta samu shahara da kuma ɗaukaka, inda ita ma jaruma a yanzu tana da shekaru 25, kuma haifaffiyar jihar Kano ce, inda Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin jaruman da suke jan zaransu a yanzu a cikin masana'antar ta Kannywood. Duk da takon biyu ba a ganta a cikin fina-finan na masana'antar ta Kannywood ba, ma'ana ko irin wannan series ɗin da ake yi, za a iya cewa ba a ganin jaruma Maryam Yahaya, inda za a iya cewa kamar ta ja baya ne, ko kuma a ce yanayin kasuwancinta ne yasa ta fi mayar da hankali kansu da ba a ganin ta a cikin fina-finai.
Haka kuma jarumar ta yi fina-finai irin su Mijin Yarinya, wanda wannan fim ɗin kusan shine ya ɗaga darajar ta aka santa ƙwarai da gaske. Ta yi shura kuma ta shahara a sanadiyar wannan shirin fim. Sannan akwai fim mai suna Mansur, wanda na furodusa Abubakar Mai Shadda ne, kuma fim ɗin ya samu haɗin gwiwar jarumai irin su Ali Nuhu, Umar M Sharif, Maryam Yahaya, Abdul M Sharif da dai sauransu. Inda tabbas wannan fim shi ma ya kuma ɗaga darajar ta, ya kuma sa ta samu ɗaukaka. Sannan ta zo ta yi fim irin su Mujadala, Gidan Kashe Ahu, Zamani Goma, Sarina da dai sauransu. Fina-finan da jaruma Maryam Yahaya ta yi zarra ta samu fitowa a cikinsu, inda ita ma jarumar tana matuƙar samun tallace-tallace, kuma ambasado ce a kamfanoni da dama, kuma tana matuƙar samun kuɗaɗe a kasuwancin da take yi da kuma harkokin da take yi na fina-finai. Ita ma dai adadin dukiyar tata a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 100,000, inda tabbas wannan kuɗi idan aka juya su zuwa naira ta naira, to fa wannan kuɗi ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Magana ake ta miliyoyin kuɗaɗe, kuɗin Najeriya kenan, wanda wannan shine ya bata damar zuwa jaruma ta huɗu a cikin wannan jerin jarumai. Sai jaruma ta uku, wato jaruma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon fitacciyar jaruma ce a masana'antar fim ta Kannywood, inda ita ma haifaffiyar ƙasar Gabon ce, kuma ita ma za a iya cewa ta shafe shekaru da dama ana damawa da ita a cikin masana'antar ta Kannywood, inda jaruma Hadiza Gabon tana da wato ainihin shekaru 34 cif cif, inda an haife ta a ranar 24 ga watan Yuli a shekarar 1989 a ƙasar Gabon, kuma garin da ake kira Libreville. Jaruma Hadiza Gabon jaruma ce wadda ita ma tana taka rawa a cikin fina-finan Hausa da kuma fina-finan Turanci da ke kudancin Najeriya, wanda ake kiran su da Nollywood, inda a can kudancin ƙasar ta yi fina-finai irin su Lagos Real Fake Life. A nan kuma Kannywood ta yi irin su Hauwa Kulu, Basaja, Basaja Gidan Yari, Mijin Biza, Auren Manga, Gidan Badamasi da dai sauransu. Fina-finan da jaruma Hadiza Gabon ɗin ta yi, inda a yanzu za a iya cewa jaruma Hadiza Gabon ta mayar da hankalinta akan shirinta da take yi mai suna Gabon's Room Talks. A kwanakin baya ta gayyato wani jarumi kuma ya yi mata wani tambaya kan cewa me yasa yanzu ta daina fitowa cikin fina-finai. Jarumar ta ce ita kuɗin da producers ɗin za su biya ta ba za ta amince ba, domin kuwa a yanzu ba za ta iya amsar ƙasa da naira miliyan 1 domin ta fito a fim ba, inda wannan shine shaidar da ta tabbatar da cewa ta tara kuɗi niki-niki yasa take faɗan wannan maganganu. Domin a shekarun baya, wato farko-farkon shigowarta, ko naira 10,000, 5,000 ko 30 aka bata karɓewa take yi ta yi godiya. To dai bincike ya nuna mana cewa adadin dukiyar tata a wannan shekara da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka 500,000, wanda tabbas wannan kuɗi ne mai matuƙar nauyi idan aka juya su a naira, inda wannan shine ya bata damar zuwa jaruma ta uku a cikin wannan jeri da muke da shi. Sai jaruma ta biyu, wato jaruma Rahama Sadau. Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, haifaffiyar jihar Kaduna, inda a yanzu za a iya cewa Rahama Sadau tana matuƙar jan zaranta a cikin masana'antar ta Kannywood, inda kusan yanzu tana tashe, kuma sannan tana tashe a wato Nollywood, inda kusan a kwanakin nan ana ta maganganu akan Rahama Sadau, domin kusan kowace shekara idan ta zo ana ganin Rahama Sadau ƙara samun ɗaukaka take da kuma mabiya, inda kusan Rahama Sadau ita ce jarumar da tafi kowace jaruma da jarumi wato mabiya a shafukan sada zumunta na Instagram, inda take da mabiya sama da miliyan 3. Inda jarumar ta yi fina-finai da dama a masana'antar ta Nollywood, wato masana'antar Turanci na kudancin Najeriya, inda a cikin fina-finan da ta yi wanda suke tashi akwai wani mai suna Postcard. Zan iya cewa an yi shi a cikin wannan shekarar da muke ciki ta 2024, inda fim ne wanda aka yi haɗaka da jaruman Indiya da kuma jaruman Najeriya. Sannan akwai wani fim da ta yi mai suna Rariya Mati Zazzau, inda shi ne fim ɗin Hausa na farko da ya fara shiga Netflix, da kuma sauran irin su A Lot Like Love, Up North, Almajirai da dai sauransu. Fina-finai masu matuƙar yawa da jaruma Rahama Sadau ta yi, inda Jarumar ambassador ce a kamfanoni da dama irin su MTN, ambassador ce a kamfanin Glo, inda Rahama Sadau tana matuƙar samun kuɗi. Kuma bincike ya tabbatar mana da cewa adadin dukiyar Rahama Sadau da take da shi a wannan shekara da muke ciki ta 2024 ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 1, inda tabbas wannan kuɗi ne kusan naira biliyan 1 da wani abu idan aka juya su zuwa kuɗin Najeriya, inda kuma wannan shine ya bata damar zuwa na biyu cikin waɗannan jerin jarumai. Ba tare da bata lokaci ba, za mu tafi kai tsaye zuwa jaruma ta ɗaya wadda ta fi kowace jaruma kuɗi a wannan masana'anta ta Kannywood, wato jaruma Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi jaruma ce wacce ta shahara a fina-finai kamar irin su Sai Wata Rana, inda kusan tana ɗaya daga cikin jaruman da producers suke matuƙar jin daɗin aiki da ita, duba da yadda yanayin inda ka saka ta aiki, wato za ta baka abin da kake buƙata a cikin fina-finanka. Sannan kuma tana da tarin masoya, inda ta taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin shirin fim ɗin Labari Na, domin kuwa mabiyanta na da yawa ba su so ta mabiyanta na da yawa kuma ba su so ta fita a cikin wannan shiri ba. Jaruma Nafisa da Abdullahi ta karɓi award kamar irin su Afro na Hollywood Award na kuma da kuma Best Actress a shekarar 2017 da kuma MTN Award a shekarar 2016. Haka kuma dai ta yi fina-finai kamar irin su Sai Wata Rana, Kalam Wahid, Ya Daga Allah da dai sauransu. To ita ma dai bincike ya nuna mana adadin dukiyarta a wannan shekara da muke ciki ta 2024 da kuma a kiyasin da aka yi na dukiyar tata ya kai dalar Amurka dala miliyan 1.900, inda wannan shine ya bata damar zuwa ta ɗaya kuma jarumar da tafi kowace jaruma kuɗi da tattalin arziki a duka matan da suke cikin masana'antar ta Kannywood. Don haka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Sannan kada ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, za ku iya rubuta mana a comment section. Sannan kada ku manta da alamar liking a wannan bidiyo. Haka kuma kada ku manta da alamar subscribing. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a ko da yaushe. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Connect.